Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci daga nan studio na Wisal Hausa TV duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da muke gabatar da shi mai taken Annabin Rahama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna ƙoƙari muna bayani game da fannoni da dangi-dangi irin na rahama da tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare mabambanta. Idan masu kallon ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne ko mun tuƙe daidai inda muke bayani akan rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama har a wurin ibadu da shar'anta shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shari'a domin ya musgunawa ya matsa wa mutane ba. Ya zo mutane da shari'a ne domin su rayu rayuwa mai daɗi kuma su samu makoma mai kyau a ran tashin alƙiyama. Muna bayani daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma mutanen shi umarni da su karya azumi lokacin da suke yin tafiya. Sun yi tafiya, sun haɗu da abokan gaba kuma suna azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a karya azumi, saboda in an karya azumi wannan ne zai ba su daman taron ko harin abokan gaba da karsashi da kuma ƙwarin gwiwa. Amma kuma a ce ga yaƙi ga azumi, akwai takurawa da kuma matsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni domin su karya azuminsu. To haka nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bibiyan sahabbansa. Duk wanda yake son ya matsa ma kanshi game da wannan shari'an, Annabi sallallahu alaihi zai taka mishi linzami, zai nuna mishi a'a, ba haka za ka yi ba. Ya gabata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, ya tadda wata igiya an ɗaure ta tsakanin ginshiƙai biyu na masallaci. Sai Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan igiyan, igiyar mecece wannan, ko me ake yi da ita? Sai aka ce ai wannan igiya Zainab ce ta ƙullata. Idan ta yi sallah, ta yi sallah, ta gaji da tsayuwa, sai ta ratayu da wannan igiyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce, ku kwance wannan igiyan, ku kwance, kowanne cikin ku ya yi sallah gwargwadon nishaɗin shi, idan ya gaji ya zauna, ba matsawa a cikin wannan addinin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiyar da sahabbansa. An karɓo hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, Radiyallahu anhu, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Abdullah, alam ukhbar annaka tasumu an-nahar wa taqumu al-layl? Kai Abdullahi ibn Amr bin al-As yana cikin sahabban Annabi sallama masu ƙananan shekaru, yana cikin samari cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an samu ƙananan shekaru ga imani, za a samu karsashi da ƙwarin gwiwa wurin ibada. Saboda haka yana da ƙananan shekaru, yana ganin kafin ya tsufa bari ya yagi nashi. Saboda haka gaba ɗaya dare baya zama, sallah yake yi, baya bacci, yini kuma baya cin abinci sai dai ya azumi. Taɗin ya kai kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta hanyar mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, kai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, alam ukhbar annaka tasumu nahar? Shin ba an ban labari cewa kai baka shan ruwa da safe ko da yini ba, kai azumi kake yi, wata qumul layl, kuma kana tsayuwan dare? Faƙultu bala ya Rasulallah. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce haka ne ya annabin Allah. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sa faɗin gaskiya, ko da faɗa za a yi musu akan wani aiki da suka yi wanda bai dace ba, ko suka yi wani abu wanda bai yi ba, tun aka tambaye su suna faɗin haƙiƙanin abin da ya faru ne. Haka ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne, haka nake yi. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, to fala taf'al, to kada ka sake yin haka, ka bari. Sum wa aftir, kai azumi sannan ka sha ruwa, wa qum wa nam, sa'annan kuma kai tsayuwan dare, sa'annan kuma ka yi bacci. Fa inna li jasadika alayka haqqa, kaga jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wa li abdika alayka haqqa, wa li ainika alayka haqqan, sa'annan idonka na da haƙƙi a kanka. Wa li zawjika alayka haqqan, matarka ma tana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawrika alayka haqqa, mai ziyaran kama wanda ya kawo maka ziyara shi ma yana da haƙƙi a kanka. Wa bi hasabik an tasuma kulla shahrin thalathata ayyam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishe ka duk wata kai azumi guda uku, wannan ya ishe ka, ya ishe ka kai azumi duk wata kwana uku kawai, musamman kwanakin farin wata 13, 14, 15. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashara amthaliha, duk wata idan kai azumin kwana uku, duk wani kyakkyawan aiki Allah tabaraka ta'ala ya ce kana da kwatankwacin irin wannan aikin kashi 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, duk wanda ya aikata aiki nagari Allah tabaraka ta'ala saboda rahamansa da tausayinsa zai ninka mishi wannan aiki, zai ba shi ladan wannan aikin har riɓi 10. In kai sallah asuba, Allah tabaraka ta'ala zai rubuta maka ladan sallah asuba har sau 10. Idan kai sallah azahar, la'asar, magariba, isha'i, duk haka kowace ibada ka yi saboda rahaman Allah tabaraka ta'ala, saboda ana son sai kun je aljanna, ana son a kai ku aljanna. Saboda haka duk aiki na gari da ka yi ƙwaya ɗaya sai a ninka maka shi so 10. Saboda haka ka yi azumi so 3 a sati au a wata. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga kowane wata yana da kwana 10, ka yi azumi guda 3, azumi uku, abin nan 10 sau 3, 30, kaga wata kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna dhalika siyamu dahri kullahu, fa inna dhalika siyamu dahri kullihi. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga yin haka ai kayi azumin zamanin ka gaba ɗaya. Duk wata ka samu kai azumi sau 3 a wata. Kowane aiki na alkhairi, kowane azumi ƙwaya ɗaya a ninka maka 10, kaga 30 kenan. Wata kuma kwana 30 ko 29 yake. Kaga duk wata in ka samu kai azumi sau 3, za a rubuta maka ladan azumin wata gaba ɗaya. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya shirya da Abdullahi bin Amr bin al-As zuwa ga wannan.
Saboda tausayin shi, kada ya matsa wa kanshi. Idan ya matsa wa kanshi, abubuwan za su zo su yi mishi yawa, kuma ƙarshe ya kasa. Kuma aikin da Allah tabaraka ta'ala ya fi so shine aikin da za a dawwama ana yi komin ƙanƙantansa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qal. Wai ayyuka ko kuma a cikin ayyuka, aikin da Allah tabaraka ta'ala ya fi so, aikin da aka fi dawwama komin ƙanƙanta wannan aiki, inda an dawwama a kansa, an ɗore ɗoɗar ana yi, to Allah tabaraka ta'ala ya fi son wannan aikin. Kenan baya son aikin da zaka tataro shi da yawa da yawa, kwana ɗaya biyu kawai ka zo ka bar shi. Aikin da zaka doge ka rinka yin shi ko da yaushe komin ƙanƙantansa. Yanzu misali kamar sallan dare, kai ka sa ma kanka duk dare ba za ka bar ƙiyamun laila ba, amma saboda irin rauni naka ba za ka wuce raka uku ba, sai ka doge akan wannan raka uku har ka rayu, har Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwanka. Allah yana son wannan aikin a wurinka sosai, sama da wanda zai zo cikin dare ya raka'a 30, kwana ɗaya biyu, a na uku kila sai rana ta fito zai yi sallan asuba ya watsar. A'a, Allah baya son irin wannan aikin wanda za a fara a bari. Aikin da za a dage a kan shi komin kankantansa. Saboda haka kai Abdullah ibn Amr al-As, irin tausayi da tausasawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shirya da shi ya ce a'a, ka takaita kawai a guda uku. In ka takaita azumi guda uku nan duk wata ya yi maka, Allah tabaraka ta'ala zai rubuta maka lada ka yi wata kana azumi. Abdullah bin Amr bin As ya ce fashaddadtu fashuddida alai. Abdullah bin Amr bin As ya ce sai na matsa, ni ma sai aka matsa mun. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da mutane, yana ce musu alaikum min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamal hatta tamallu. In za ku yi aiki, ku yi aikin da za ku iya, aikin da za ku iya shi za ku yi. Allah baya kosawa muddin ku dai ba ku kosa ba. Allah tabaraka ta'ala ba zai gundura da ba ku lada ba, sai dai in ku ku gundura da yin aiki. Saboda haka ya ce fashaddadtu fashuddida alai, sai na matsa, ni ma sai aka matsa mu. Faƙultu ya Rasulallah inni ajidu quwwatan. Ya ce ya annabin Allah, ai ni jina nake ina da ƙarfin da zan iya yin sama da haka. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ce fasum siyama nabiyillahi Dawud alaihi salam wala tazid alaihi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ce to in ka tashi azumi, kai azumin annabin Allah Dawud, kar ka ƙara a haka. Ya azumin annabin Allah yake, annabi Dawud? Qultu wa ma kana siyamu nabiyillahi Dawud? Sai Abdullah bin Amr bin al-As ya ce to ya annabin Allah, ya ne azumin annabi Dawud yake? Qala nisfu dahr, ya ce wato rabin rayuwa, yau kai azumi gobe ka sha ruwa, yau kai azumi gobe ka sha ruwa. Fakana Abdullah bin Amr yaqul ba'da ma kabira ya laitani qabiltu rukhsata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abdullah bin Amr bin As ya girma, shekaru suka taru, sai yana cewa ya kai cuna, da na sani in karɓi saukin da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi mun, da ya fi mun. Ya girma kuma ya riga ya ɗora ma kanshi, ga girma ga azumi, yau kai azumi gobe ka sha, yau kai azumi gobe ka sha, yau kai azumi gobe ka sha, kar ka matsa ma kanka. Kuma Allah tabaraka ta'ala baya son irin wannan aikin, aikin da zaka yi ka takura ma kanka, ka matsa ma kanka, ko kuma aikin da zaka zo ka tattaro shi ko ka tattago shi da girma, ka tattago shi da yawa, ana nan ana nan ana nan ana nan, ka zo wata rana kawai ka bari, ka ji ka gaji, ka watsar. A'a, kar ka yi haka.
Idan azumin kwana 3 a sati yayi maka kaɗan, au a wata yayi maka kaɗan, to ka ringa azumin kwana 2 a sati. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dage, wato ya daɗe yana yi, wato ya dawwama a kai sallallahu alaihi wasallam. Alhamis da Litinin. Litinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi, Alhamis ma ya yi azumi. Alhamis ran da ake ɗaka ayyukan bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi. An tambaye shi ya ce a ranar ne Allah tabaraka ta'ala ke ɗaga ayyukan bayi, to ina son a ɗaga aiki na sama ina azumi. Aka tambaye shi na Litinin ya ce ranar aka haife ni, shi yasa nake azumi a wannan ranar. Kaga ku masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi maulidi ga maulidin gaskiya, ka rinka azumin ranar Litinin, shine cikan san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka rinka azumin ranar Litinin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. An tambaye shi me yasa, ce ran da aka haife ni. To kai ma sai kai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin azumi a ranar da aka haife shi. Wannan ita ce sunnan shi. Amma ba biki a wata rana wanda ba ta da tabbas din cewa a ranar aka haife shi ko a'a 12 ga watan Rabiul Awwal. An samu saɓani, wasu ce 12, wasu ce 7, wasu ce 14, wasu ce sama da haka, wasu ce ƙasa da haka. An samu saɓani mai yawa, amma kuma ba saɓani akan cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ya rasu sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ka zo kana wannan maulidi ba mu sani ba, kana yin murnan rasuwansa ne sallallahu alaihi wasallama, wanda ana da tabbas ɗin ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ya rasu, ko kana murnan haihuwansa wanda babu tabbas cewa 12 ne ko 8 ne ko 14 ne ko 18 ne ko sama da haka ne ko ƙasa da haka ne, ba samu tabbacin haka ba. Wanne kake yi? Babu alkhairi irin bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda magabata suka karantar da mu, shine abi tafarkin shi yadda ya rayu shi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan azumin kwana 3 a wata yi maka yawa, ka rinka yin azumin Litinin da Alhamis. Kakka ta goma aikin kanka aikin da ba za ka iya ƙarasawa ba. Na haɗa wani yaro yana azumi, na tambaye shi kana azumi? Ce eh ina azumi. Bayan kwana 2 muka ƙara haɗuwa yana azumi, kuma ranan ba Alhamis ba ne kuma ba Litinin ba ne. Ce a shekaran jiya kana azumi, ma kana azumi? Ya ce ai ina azumin annabin Allah ne Dawud. Ana nan, ana nan zafin addini, zafin addini, ana nan kuma ya zo ya yi watsi da azumin, ko na Litinin da Alhamis ma baya iya yi. Saboda haka ba haka ake ɗaukan addini ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ku sauƙaƙa ma kanku. Idan kana tabbas ɗin za ka iya dogewa, za ka iya dagewa har ƙarshen rayuwanka da irin azumin Annabi Dawud, sai ka yi. Amma in ka san akwai lokacin da duniya za ta buɗe maka, akwai lokacin da al'amura za su zo su yi maka yawa, akwai lokacin da iyali za su zo su yi maka yawa, ka zo ka kasa cikawa, to gara ka ɗauki abin da za ka iya. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙosa ba muddin kai dai baka ƙosa ba. Haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Yana masahabban shi tarbiyya cewa su rinka sauƙaƙa wa kansu, kar su matsa. Idan sun matsa to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma sai ya matsa musu. Ka ɗauki addini kwatankwaci yadda za ka iya, kar ka tataro ka fafaro da yawa. Addini ne na da faɗi, kuma abubuwan da za su kai ka aljanna suna da yawa. Ko da murmushi ne, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Murmushi wannan kai ma dan uwanka murmushi Sadaka ce za ta iya kai ka aljanna. Ayyukan alkhairi suna da yawa, ƙofofin aljanna suna da yawa. Kar ka matsa wa kanka akan abin da ka san ba za ka dogara au ba za ka dage ko kuma ka tabbata akan shi har ƙarshen rayuwanka ba. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutu rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.